Jama'a, assalamu alaikum. A gaggauce, sunana Abubakar Sani. A yau hankalina ya tashi ƙwarai da gaske. Na shiga, na zama confused gaskiya, sakamakon wata magana da aka yi min gori yau a kanta a jihar da na je. Ba na son na ambaci jihar, amma yau an mun gori. A batun fitsari a tsaye. Yau yaɓa mun magana a kai daga wancan tsagin waɗanda ba musulmi ba. Duk inda na ce batun fitsari a tsaye, wato masu saurare na sun san inda na dosa, sun san kuma ina nake so na je. Ina tambaya ga malamai da suka yadda da wannan abun, don Allah, a matsayina na musulmi, a matsayina na ɗalibin karatu, a matsayina na almajiri, don Allah ina so a cire ni daga wannan confused ɗin da na zama, ina so a cire ni daga ɗimuwar da nake wato a ciki. Kar ka kalli cewa ni mawaƙi ne ko ni ɗan fim ne, ka ajiye waɗannan a gefe, da Allah ka kalle ni a matsayina na musulmi, tunda kuma ni musulmi ne, ina da ruwa da tsaki wato kan san na sani. Dan idan aka tutsiye ni za a yi min gori irin wanda aka yi min yau, in samu abin cewa. Dan Allah dan Annabi, batun fitsari a tsaye da batun kwarkwata, ni dai a iya sani na, na san kwarkwata ƙazanta ce, ƙazanta ce take kawo ta. Kuma a society da nake, duk inda aka ga wane da ƙwarƙwata ana yi mishi kallon ƙazami, ko kan wance da kwarkwata aka yi mata kallon ƙazama. Haka fitsari a tsaye, a inda nake, a society da nake, mutum mai kamala da daraja da kima da mutunci, wato ba za a gan shi yana yin fitsari a tsaye ba. A matsayina na musulmi, don Allah ina so a wayan min da kai ga masu cewa, ga masu danganta waɗannan abubuwan ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Don Allah, a fagen ilimi, wannan abin da ake ƙoƙarin miƙa shi ga wannan, ga tsagin ko kuma ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, don Allah a ilimance menene amfaninsa a cikin mu ɗalibai ko musulmai? Me zai amfanar da mu a tsarin zamantakewar mu? Me zai amfanar da mu wato a addininmu? Me zai amfanar da mu a kamalarmu? Don Allah, wanne saƙo ne ake so a isar wa musulmai don su faɗaku ko su ƙaru, ya taimake su, ya kai su ga shiga aljanna idan sun fahimci wannan saƙon? Shi malamin ko malaman da suke ƙoƙarin wato faɗin hakan kuma suke danganta shi ga shugaban halitta, da Allah wanne saƙo suke so su isar? Na kasa fahimta gaskiya. Don Allah ku yi min uzuri. Ni ban ce muku malami ba ne ba, ni kamar yadda na gaya muku ni musulmi ne, tunda kuwa ni musulmi ne ina da ruwa da tsaki akan na sani. Wallahi na kaina ya kasa ɗauka, na kasa fahimta. Dan Allah dan Annabi a cire ni daga wannan ɗimuwar. Sannan a taimaka min a bani sani a kai yanda zan iya kare kaina ko na kare addinina, kamar yanda yau aka yi attacking ɗina na yi tsuru-tsuru na rasa yanda zan yi. Dan Allah dan Annabi a wayar min da kai. Shin amfanin wannan abun a cikin musulunci, amfanin barin kai ya yi kwarkwata ko kuma amfanin yin fitsari a tsaye? Dan Allah dan Annabi a gaya min, a wayar min da kai dan na fahimta. A yi haƙuri da ni dan Allah. Ba ƙura ba ne, ba tutsi ba ne, na jahilci abin, ni jahili ne a nan ɓangaren. Ina so a sanar da ni muhimmancinsa a musulunci kuma a gaya min amfaninsa yanda ni ma zan bari ya faru da ni, in bar kaina ya kwarkwata ko in dinga yin fitsari a tsaye don na amfanu da shi a musulunci. Dan Allah. Jama'a, salamu alaikum.